Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan zakuli muhimman batutuwa mai sharhi da fashin baki. Muna yin hasashe akan wasannin da za a yi nan gaba da kuma fashin baki akan waɗanda suka gabata. Haka zalika muna koyo shi muna maraba da irin addu'o'i da kuma fatan alkhairi da kuke muna da masu tambayoyi da masu jefa ƙalubale. Haka zalika muna godiya ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya masu sa hannu ko in ce tallafawa don ganin shi wannan shiri ko da yaushe ya zo gare ku. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da Alhaji wato Yunusa mai agogon hannu, da kuma wato godiya ta musamman ga Alhaji Ali mai zinari na garin Abuja. Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Haka zalika Alhaji Aminu Fansi, shugaban ƙungiyar Gurmada ta jihar Sokoto, da Alhaji Abubakar Dan Kaduna da Alhaji Babangida Bakaso Asaba Bari, duka su ma suna tallafawa a don ganin cewa shi wannan shirin ya samu nasarar zuwa gare ku. A jihar Kano akwai su Alhaji Ali Koki, su Abdurrahman
Shamsu Gwammaja.
Su Shamsu Gwammaja. A garin Maiduguri akwai Alhaji Sa'idu Sa'idu Maiduguri kenan.
Maiduguri.
Haka zalika dai duk a ƙasar Libya muna da masu kallon masu mana fatan alkhairi. Ƙasar Nijar makwabtanmu, muna yi muku godiya ta musamman, duk da an ce ku ne na biyu, amma ga ƙididdigar YouTube abin da ta nuna mu Libya, amma mun samu labarin cewa mai yawanci 'yan Nijar ne mazauna Libya su ne masu kallon a ƙasar Saudiya.
Ana nuna mana ƙauna Libya ɗin nan tabbas.
Ƙasar Saudiya shansu muna da masoya sosai a ƙasar Saudiya waɗanda suke mana fatan alkhairi da addu'o'i da kuma tallafawa. To yau za mu duba wani muhimmin lamari wanda ya shafi wato sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello. So da yawa ana cewa wai ango tsautsayi gare shi, ango tsautsayi gare shi. Bayan cin sarautar damben Ali Kanin Bello na jihar Kano, ya samu zuwa jihar Sokoto. Haka zalika kuma yanzu ya leƙa garin Argungu. Shin a tarihin dambe, a irin abubuwan da suka faɗa ma Ali Kanin Bello nan da ya jihar Sokoto, Dogo Mai Takwasara ya buge shi a damben shi na farko da ya dawo, kuma ya yi nasara kan Dogon Kyallu. Jiya kuma a garin Argungu, a mahi sahihancin labarin da muke samu, an buge shi, ga bidiyo yana yawo, wato wuta-wuta Bahagon Aliyaro ya kashe shi a gidan damben Alhaji Alage na garin Argungu.
Argungu.
Shamsu, bari mu duba wannan shi lamari. Dama sarkin dambe ya al'adanci wannan?
Gaskiya bai al'adanta ba. Gaskiya. Saboda gaskiya tun da ake dai sarautar dambe nan Najeriya, tun daga abin da ya shafi Dogo Mai Takwasara har zuwa abin da ya kai ga shi misali kamar Dogon Kyallu, abin da ya kai ga Shagon Raurin Tunga, da dai har dai na sama-sama su Shagon Babangida, su Shagon Mada, Ashiru Horo ɗin nan dai. Don ainihin su Jafar Kura. Wannan sarauta ta baya zahinta, cikakken zafin wannan sarautar shine lokacin da ta zo ga Jafar Kura. An jima ko da Jafar Kura ya zama sarkin dambe, an jima baka dubin wani ka ce mai wani shi a sarkin dambe, an naɗa sarkin dambe. To amma irin kasantuwar jaruntakar da Jafaru ya yi, dole dole ta sa kai tsaye sai aka ce Jafaru a sarkin dambe.
Gaskiya ne.
Jafaru ya yi bayan ya sauka Horo, jaruntaka shi ta kai shi.
Gaskiya ne.
Cikakkar jaruntaka kuma.
Haka.
Wanda mafi yawan lokuta idan za a naɗa sarautar dambe, dole dole ne, ba wai yanzu ba, dole dole ko yaushe ne akan yi duba ne musamman da waɗanda ka buga. Kafin a ba Horo wannan sarauta, ina ga duk wani ɗan a lokacin ainihin tsantsar gaba ta dambe ana kiranta ne arewa da kudu.
Haka ne.
Ba wai arewa da Gurmaɗa ba. Jamus da Gurmaɗa yanzu ne take da wannan zafi a ɓangaren Amma a wancan lokacin arewa da kudu ne ake buga wannan tsantsar gaba ɗin. To Horo, duk wanda ake tunanin cewa a kudu Horo zai bige shi ya yi sarautar dambe, to yan akwai ma abin da za a ci ya wuce sarautar dambe ma, Horo ya kai a lokacin, saboda ba zan manta ba, duk wanda ya bige a lokaci ɗaya a dai wannan lokacin, duk wanda ya bige Mai Kasa ya bige Jafaru, an riga an ƙare. Ai ko ba a ce mai sarki ba, dole dole sarki ne.
Gaskiya ne.
To amma gaskiya irin wannan kam a ce sarki an naɗa ka sarkin dambe a cikin lokaci wanda duk yadda na ɗiba da yawa bai wuce wata ɗaya ba, an yi ma kisa biyu. Gaskiya wannan, gaskiya ni dai, gaskiya wannan dai a sarauta ni dai, ba wai sarautar dambe ba, sarauta ko ta mice, ni dai gaskiya ban taɓa ganin haka ba.
Baka taba ganin sarkin da an kai maka ci biyu
Ka kisa biyu cikin wata ƙasa wata ɗaya.
To Shamsu, lokacin da aka naɗa Jafaru Kura sarauta Kaduna, ina ganin damben shi na farko Sanin Gidan Shi.
Sanin Gidan Ɗan Kande, na'am.
Da sai kuma Garkuwar Cindo wanda John Cena ya mishi yau da gobe. Ko ba sahi marece ne shin shi ya mai ko yau da gobe ne ma?
Ina kamar yau da gobe ne.
Yau da gobe ne ko? So idan muka duba abin da ya faru gare su da abin da menene bambancin abin da ya faru da Garkuwar Cindo da shi Jafaru Kura da wanda ya faru da Ali?
A Jafaru Kura, kamar zan iya cewa shi lamarin shi ya fi na Ali sauƙi. Jafaru Kura, Sanin Gidan Ɗan Kande ya bige shi. A lokacin da Sanin Gidan Ɗan Kande ya bige Jafaru Kura, ko mutum bai san Allah ba, ya san waye Sanin Gidan Ɗan Kande. Wanda idan yau za a je a tambayi Sanin Gidan Ɗan Kande, ka san wani abu wanda ake kira matsala ta Jafar Kura, za ka je ya ce a'a, saboda tsaran shi yana magana ko shi cewa ai Jafar tsaran shi ne. Sannan a lokacin da shi Sani Gidan Ɗan Kande ya bige Jafaru, ai za ka ga an dawo ana ce mashi kanshi Sani Gidan Ɗan Kande sarki, sarki, sarki.
Gaskiya ne.
To Ali tun duk waɗannan mutum biyu da sun ka bige shi, alal akalla ba sarki ba, ba ma abin da zaka ji ana kiransu. Shagon Baban Gida, ba zan mance ba, a lokacin an naɗa sarautar nan dambe, Shashabe ya bige shi.
Shashabe ya
Aka dawo ana ce ma Shafshaf sarki, sarki, sarki.
Sarki, gaskiya.
To yanzu ko shugaban mahaukatan duniya yanzu an bige Alƙanin Bello, yana kiran Wuta Wuta da sarki. To wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ba.
Gaskiya.
Akwai bambanci, ba ƙaramin ci baya ba ne ba. Sannan Sanin Gidan Ɗan Kande a wancan lokacin, Jafaru bai da ɗan adam ɗin da ma ke bashi matsala. Ko in ce Sanin Gidan Ɗan Kande kai yana ma ciki, kai shine ma na ɗaya, shine na ɗaya. Duk ko yanzu a ƙasa yanzu zaka bincika, ina tunanin 3-1 suke da Jafaru.
Insha Allah.
To don haka shi ya kai, kuma lokacin ne ya kawo. John Cena da Garkuwar Cindo, lokacin ne ya kawo. Amma Wuta Wuta Bagon Aliyaro, lokacin shi ya wuce. Bai Wuta Wuta bai zama Kano, bai zama Sokoto, bai zama Katsina. Ina ya tare?
Argungu kai.
Argungu.
Birnin Kebbi.
Damben ƙauye. Saboda me? Saboda lokacin shi daidai gwargwado ya fara shuɗewa.
Gaskiya ne.
Iyaka dai ni na san cewa haccan inda an ka fito, lalle lalle Wuta Wuta duk inda aka fito bai tsoron shi Ali.
Gaskiya ne.
Amma me, John Cena, idan John Cena ya bige Garkuwar Cindo, wallahi ba zai ja hankalin ma mutane da yawa cewa ai gashi sarki ya abin kunya ba, saboda lokacin shi ma yana kan gane ya ce ne. Kuma a lokacin John Cena duk wanda zai bige a dambe a lokacin, insha Allahu in kai duro da John Cena ma za a iya jinjina ma cewa kayi dambe. Sannan kuma tsara ne da shi da shi Garkuwar Cindo.
A'a.
Dama kowa na bige wani zance.
To, Don John Cena ya ɗara.
Sorry. Kowa na bige wani zance.
Yana gaban Garkuwar.
To alhamdulillah, tunda John Cena na gaban Garkuwar Cindo, Wuta Wuta na gaban Ali.
A'a.
To kaga akwai bambanci nan kai tsaye, amma magana ɗaya kamun.
Su Wuta Wutan ya koyi dambe, kusan in ce garin su ma, wato sun yi dambe inda ya buge Ali, Ali ma ya buge shi a garin su, amma yana farko farkon damben nan sun kai Sokoto, Bodinga, Banco, ko ina dai irin Kamba, Birnin Kebbi, duka suna dambe da Wuta Wuta Ali Baba.
Gaskiya ni dai Zahiri wannan ci baya ne. Lokacin da Dogo Mai Takwasara ya bige Ali nan Sokoto, idan zaka duba za ka ga ni idan zaka tambaye ni, wannan kisan ba zai min wani mugun muni ba. Saboda mi? Saboda ai daman inda an ka hito, Dogo Mai Takwasara idan ya bige Ali, kai ba wai Dogo Mai Takwasara ya bige Ali ba, Dogo Mai Takwasara ma zai iya yin kocin din mutum ya bige Ali, ya san damben Ali daidai gwargwado.
Gaskiya ne.
Sannan Dogo Mai Takwasara, ko da duk aka yi abin nan, har damben sarauta ya buga.
Gaskiya.
Hidda shi aka yi, haka ne?
Haka ne.
Yana zaune Kano, ya yi dambe duk a wannan cikin wayannan lokacin da wuce, ya dambe da su Alasan Jiniyo, ga su nan dai daidai gwargwado nan dai ya yi dambe da su.
Ya yi dambe.
Har shi Ali din ma sun yi dambe ba da jimawa wata jimawa ba, inda Ali ya bige shi. To ana majin shi. To amma wuta wuta bayan bige Ali Kanan Bello ɗin nan da ya yi, ina da yaƙinin insha Allahu, insha Allahu kai in dai har labaran nan ne daidai gwargwado dai kana da su daidai gwargwado. Rabon da ka ji an ce gashi wuta wuta ya wani abin kaza ma an ambace shi, kamanta.
Na manta gaskiya.
To amma aka zo kwatsam ya bige sarkin dambe.
Gaskiya ne.
Ya bi in Mai Takwasara ya bige Ali, gaskiya babu wani zahi.
Ba wani abu mamaki.
Amma wuta wuta, akwai wanda ya kira ni yanzu yanzu nan da sahen na yake ce min abin da ya bata mai rai jiya, wallahi bai samu kwana cikin jin daɗi ba.
Akwai wata magana da wani babban mai kallon dambe ko sharhi akan dambe ya yi daga Abuja jiya cewa shiga ma gasar nan ta mutum huɗu wadda shi Ali Kanin Bello ya yi, shi a wurin shi ma babban kuskure ne a matsayin shi na sarkin dambe wanda ya yi gwagwarmaya wata da watanni ma baya gida. Ya kamata ya ba rayuwar shi hutu, ya natsu, ya duba kurakuransa inda suke, ya duba inda ya kamata ya ƙara ingantawa, sannan ya dawo dambe. Sannan a kai me ka duba ga magana shi Alhaji Ibrahim dangane da magana da ya cewa shiga wannan gasa gare shi a wannan lokaci kuskure ne, a ce sarkin dambe ga kowace irin wasa, zuwa irin UFC, boxing da sauransu. A duk lokacin da ɗan wasa ya yi wasa, duk da mu al'adarmu daban, tasu daban, ba mu da wata alaƙa da mu da su Ta ɓangaren al'ada da kuma yanayin wasanninmu.
Thank you very very much.
Amma yana da kyau mutum in ya yi gasa ya ƙare shekara guda yana wahala, ya kamata a ce ya tsaya ya zauna ya ɗan huta ko da na sati 2 ne kafin ya sake hitowa ya ci gaba da wasa. Ana yin haka nan?
Shi wannan wanda ya wannan maganar, daidai gwargwado ban ga laihin shi ba. Me yasa? Shi ba ɗan dambe ne ba.
Gaskiya ne.
A zama ga ɗan dambe ba ƙaramin illa ba ne ba. Musamman kuma ɗan dambe mai zuciya. Sannan lokacin da kuma inda zan bi bayan shi, shi wannan mutumin shine lokacin da Tambuwal ya kira ka kai Ali Kanin Bello ya ce zai sama dambe da mutum huɗu. Eh, wallahi kana cikin gajiya Ali. Ka bugo mutane ba kaɗan ba.
Kwarai, ga training na yau da kullum da aka yi.
Kana cikin gajiya, ga training. To sai ka ce wani wani zan yi lamarin nan, amma ba ni lokaci kaza zuwa kaza. Mai gidan damben Sokoto Tambuwal zai ce mai babu matsala Ali, na baka tabbaci, tabbas tabbas lokaci kaza zaka zo ka yi damben nan, eh, don haka na sadar kaza. To amma akwai wani abu ke da ke ga ɗan dambe wanda shi mutum bai gane ba. Ɗan dambe zai iya shekara 2 bai dambe ba, ya shigo cikin gidan dambe, wayannan tamburan su tashi. Za a ga mutum idan wani ya zo ya ce a to baka tubewa, aka je ya a guje ya je ya ci rigar sauransu. Dan dambe irin wannan hutun ko ya ce yayi shi, wallahi inda zai leƙa gidan dambe ko ya ji wannan tamburan, wannan hutun ba zai yi gare shi ba.
Ba zai yiwu ba.
Sannan kuma zama da yawa wani lokaci yana lalata ɗan dambe, kowa ya sani. A zamanin nan an yi sosai. Kuma ba zan ji tsoron baka misali ɗaya ba. Akwai nan Shagon Kosilaye zai rubuga dambe mota final. To Shagon Kosilaye akwai yan kwanan baya kaɗan da ya daina dambe gaba ɗaya. To sai aka zo duk wanda Shagon Kosila yake bigewa ya bana bashi matsala, sai gashi ya dawo yana ba Shagon Kosila ya matsala. Abin da duk ya rikice, ya rikice, ya rikice. Ba zan manta ba lokacin da aka sa mai dambe da a yi kullum damben har aka tashi babu wani abu da ya faru.
Babu wanda ya buge wani.
Aka zo aka sa mai dambe da Manu, ka dai ga abin da ya faru.
Na gani.
An sa mai dambe da Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma ya bige shi. To amma da ya zo daga baya ya fahimci inda matsala take, sai ya dawo yana dan training. Ya bige Dogon Bahagon Zayanu.
Gaskiya ne.
Lokaci na farko.
Gaskiya ne.
A ba da jimawa ne ba aka zo kuma aka ba shi Dogon Bahagon Zayanu fansa, ya ƙara bige shi. Mi wannan ke nuna ba?
Cewa
Ok, to ya dan fara ya fara dawowa. Dalili saboda yana kwalawa, amma duk dan dambe zai je gefe ya zauna, ya zauna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk zuciyar da yake da shi, idan ya dawo bambanci zai iya tahowa.
Ali sarki ne. Ali ya shiga gidan dambe, wa a ce ma Ali yau zo kai dambe da wani, ya ce a ina da uzuri, na gaji na kaza, abin kunya ne tsakani da Allah. Dan haka ni ba gaddama na yi ma shi wanda ya wannan magana ba, amma ban ga laihin ba saboda ba dambe yake ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana ta gaskiya. Ban ga laihin ba saboda ba dambe yake ba, amma inda dambe yake san ya wa'annan tamburan suke ga mutum.
Gaskiya ne.
Ko shagon mafara ko aka daka ma wa'annan tamburan, ka zo ka kama shi, duk da bare ka nisa dai, ka zo ya zo ya kama ka dambe.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da insha Allah ce me za ka yi, daure mu je.
Daure mu je haka.
In dai kana jin wannan tambaran, kai gaban ka an dai ta yi wani bai iyawa da wani.
Gaskiya ne.
An tada wani ya je ya kama shi, a lokacin wallahi zai ce yana yi.
Gaskiya.
Babu yadda za a iya ce ma bai.
Haka ne.
In ma mutum ya ɗaya jaruntaka ko kuma ya yi ƙoƙarin tsorata, yana da kararar zuciya, zai ce ai na samu dambe da wani.
Gaskiya ne.
Amma dai tamburan nan suna hawan kanka, a zo a kama ka.
Gaskiya ne.
Mutane abin da kake tunani gaba ɗaya, duk wanda ke cikin gidan dambe kai kawai ke kallo. Sannan Ali yau da an ce Ali zo kai dambe da wani, ya ce amin uzuri, duk inda gidan damben nan yake sai zaka je ya ɗauka da ihu.
Gaskiya.
Tsoro yake kaza. Ali zai da a ce yana jin tsoro? Ba Ali ba, duk wanda ke dambe yau aka tada shi, aka zo aka kama shi, ya ba da wani uzuri, ihu ake. Don an yi haka da wani yaro Dogon Shashab da ya zo nan, Dogon Bahagon Zayyano ya je ya kama shi, ce ya hankuri na kama dambe, aka kama ihu. Daga baya son yayi ya ce ma a je a yi damben. To wannan tamburan su ne da wannan sinadarin na haka shi ban ga laifin shi ba saboda ba dambe ke ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma wanda ke dambe kuma musamman irin Ali Kanin Bello, a ce an sama dambe da wani, ka zo ka ce a sai an yi min uzuri, bai yiwa gare gaskiya.
Wannan haka yake.
Ba zai ba gaskiya. Iyaka dai babban ci baya, a yi hankuri da wannan statement din, ba ƙaramin ci baya gaskiya wannan abin ya kawo Ali ba, ba ƙaramin mushkila ce ba.
Ba ƙaramin.
Wannan abin ya kawo Ali ba.
Tun da yanzu abin da ya faru ya riga ya faru. Me Ali Kanin Bello ya kamata ya yi daidai wannan gaba?
To, ni ya yanzu duk abin da zaka ba Ali shawara ya riga an yi an gama. Saboda presently idan ka duba yanzu still ina ga kamar dole dole sai ya rawo Sokoto still ya dambe. Saboda akwai Dogon Dogo wanda aka samu dambe da shi misali, kuma yana Sokoto, kuma ba na tunanin cewa har yau a kira shi kuma ya ce ina da uzurin gajiya.
Gaskiya ne.
Saboda dama akwai ɗan tantama tsakani cewa wane da kokowa ka kada ni ba kisa ne ba. To bari ta sake haɗa mu, ni kuma sai na nuna ma cewa ni na wuce in kada ka da kokowa, sai na sake bige ka na nuna ma na hi ƙarhin ka.
Ita tantama a batta, ai duk duniya ta ga abin da ya faru shan su. Maganar tantama dai shi mutum dai ba ka haraba shi da ra'ayi ne. amma ga zahiri duk abin da duk duniya ta gani, naushin mutum an kai faɗi, to kuma tantama ta mi Lamari na mutane ba.
Yawa, shine ai to ai ka san Ya faɗi. Sosai, sosai, sosai. Amma lalle lalle ai ka san shi Dogon Dogo, ka san kwanan baya na ce ma na yi mamaki ma da ya magana cewa da kokowa aka kada ni, ba bugu ba. Na yi mamaki saboda ni dai ga yadda na san shi ban taɓa tunanin zai zo ya irin wannan maganganun ba.
Bari mu duba shi wannan magana da kaɗo. Ka sani cewa fa ita wannan gasa da aka samu Ali babu ta. An riga an ƙare ta, wannan gasa ta mutum huɗu. Yanzu ra'ayi ne ko ya yi damben kuɗi ko kada ya yi damben kuɗi.
To idan dai zai ji shawara shine yadda shi wannan bawan Allah ya ce mai, to ya je wannan, ya je ya settling, ya ci gaba training, yana training kullum. Amma dai dan ɗaga mawasar. Idan na ce dan ɗaga mawasar, wanda ke ɗan dambe ina faɗin wannan magana ya san me nake ne. Ba wai ina nufin ya je gida ya kwancin shi ba.
A dai je a dan diba.
A je a yauwa, a yau shirin da ya kamata shi dan dambe ya san me yauwa ka riga ne kenan.
a ɗan ɓata lokaci, a ba iyali lokaci.
Shine magana.
A ƙara samun addu'o'in iyaye a sake
Za ka dai bayani, shi dai dan dambe ya san me nake nufi.
Shi dan dambe ya san abin da aka ne shi dai a gyara takun hada.
Ka ji magana kawai kenan shine. To idan dai zai ji shawara, gaskiya ya haka din. In dai ni Shamsu Shagon Niga zan ba shi shawara, kuma na san yana jin shawara ta insha Allah. Duk da dai bai zama dole ba.
Gaskiya ne.
Amma in dai zai ji shawara da shi wannan bawan Allah ya bashi, zan goyi bayan ta, ya je ya ƙara shiri. Ba yana nufin je gida ya kwance ba. Wannan yaren yan dambe ne. Dan dambe in ya ji ni shi ya san me nake nihi.
Ya san abin da aka Wannan gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya.
Za mu je jihar Katsina Shamsu, a gidan damben Aminu Nasta, wato shagon Sanusi ɗan Autan Arewa.
Kamar yadda na ga wata poster ta gabata, ban sani ba ko ka gani, cewa zai yi dambe shi ma na ƙananan hukumomi 33 ƙarƙashin 34 ne ko?
34 dai. Eh.
Na jihar Katsina.
Na'am.
Wanda za ta tattara 'yan damben Najeriya, wanda koyi ne da abin da ya faru Sokoto, wance yanzu kama an samu na biyu wanda zai yi.
Na'am.
Idan muka duba irin wannan gasa, shin tana da sauƙin gudanarwa?
Kai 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 kai.
Da
Ai abin da ba a magana. Tsakani da Allah, bari kama, wallahi tallahi ba za ta sauƙin gabatarwa ba. Ka san me yasa ka jira ga ma haka? Nan Sokoto gaba ɗaya 23 local government ne, ha ƙungiya suka zama 24. Amma ka diba ƙura da an ka ɗauka da wuta da aka ba da. To an samu ƙarin da mutum 10 bisa ga na Sokoto.
An samu 10, gaskiya ne. 30.
Akwai rigima ba karama ba.
Eh.
Kuma idan dai har ɗan man zai je haka, to ina ga wallahi gaba ɗan nan Najeriya Katsina zai koma.
Shin wai kai ko da muke Katsina, wai local government 34 gare su?
34 ne.
34 an ya gama?
Sosai, local government 34 ne Katsina. To fi sabilillahi kam, idan aka ce local government 30 ɗaɓɓe jam. To
Kuma akwai isassun da za a wanga wasa
a akwai su. Akwai su. Amma dai ci ko gidan sauran gidajen dambe. Wallahi su yi ƙoƙari su kirkiro wasu jarumai kayan a daga. Na rantsa da Allah, cire ɗan dambe 34 Najeriya su buga gasa. Wallahi kaɗan kaɗan ne za su riƙe gidajen dambe. Don duk wanda ake ji da shi Jamus, alal aƙalla sai an je da shi.
Sai ya je ya buga, kowaye sai ya Sai ya je ya buga.
Kowaye kowaye sai ya buga. Haka zalika Gurmada. To su Kudawa ni ban ma san wa'anda zan ce gashi za a ƙirga a ce misali gashi. A ni ka fahimta a ƙasa ne yanzu idan na ce Al'amin Sokoto ban ɗan damben, a ce an ba Jamus 12, an ba Gurmaɗa 12, 24 kenan ko? To kawo Kudawa 10, dan Allah kawo min su.
Kudawa 10?
Su ɗaya na suke da za a sanya da sauransu.
A to ba 'yan damba bane, 'yan kokowa ne.
A to irin wannan gasar ba ita nake magana ba gaskiya.
To, akwai su mana.
Ina magana kamar irin Sha'aban.
Kaga akwai 'yar mage, ai, zaka lissafi.
Autan Kudawa, Yar Mage, Shagon Kosilaye, Shagon Ɗan Digiri, Garkuwa Dutse.
Abba Dogon Bahagon Sisko. Eh, wanga Dogon Bahagon Sisko.
Na'am.
Boka, Ali Dan Tuwa. Ah, ba 'yan damba bane?
Cikin
Ba ya buge shagon na ashi ba shekaran jiya? Shi ba hannu yasa ya buge shi ba. Kai kana sa ran ayi wannan gasar ba tare da shagon na ashibi ba yanzu a Najeriya?
Hannu yasa ya buge shi. A'a, ba za a yi ba gaskiya.
To yanzu in ta haɗa su da Ali Dan Tuwa, ba ya buge shi ba, dan dambe ya buge ba?
Ya buge shi sosai.
To Ali Dan Tuwa yana ciki.
Na'am.
Eh, Bahagon Biyu babba, Bahagon Biyu ƙarami shan Sosai.
Su buga damben mota.
Mahi yawancin duk waɗanda ke buga damben nan abokan damben su ne.
Na saka Musulun Shagon Ɗan Digiri.
To Muslim yana ciki.
Na'am.
Ka gani, idan Dogo Baran Dage yana ciki. Dogo Baran Dage dan dambe ne sosai. So saboda haka ni har gobe ban kallon Kudu a matsayin waɗanda ba su da 'yan dambe.
A to ni gaskiya ni dai ina kallon su.
Ni ina kallon su, suna da 'yan dambe, sai dai lokaci ne.
Suna da 'yan dambe, amma 'yan damben ba su da yawa kuma ba su lokaci.
Lokaci ne ya zo da haka.
Waɗanda ke lokaci, waɗanda ke lokaci suke cikin zafi, su ne ba su da yawa Kudu.
Za su kai shidda ko yanzu ko bakwai waɗanda ma za su buga.
Sha'aban.
Sha'aban, Yar Mage, Dogon Sisko, Shagon Kosilaye, Garkuwar Dutse.
Shagon Kosilaye.
Wa'annan ɗauka ma Tun da zazu bai da lafiya.
Wa'annan biyar ɗin da tsaya ka ji. Tsaya ka ji, zan katse ka.
Ka sa Musulun ciki, Ka sa Musulun, ka sa Dogon Dage.
Wa'annan biyar ɗin. A'a. A'a.
Duka wa'annan duk abokan damben su ne suke wannan wasan. Kuma ko ina sun ka haɗu suna yi. Shekaran jiya damben Dogon Dage biyu da Garkuwar Cindo, har yanzu bai buge Dogon Dage ba. So ku dubi irin 'yan damben da ke gare su kawai ka yarda cewa
Da bai buge dogo. Okay, waye ƙoƙari kenan ga wannan wasan?
Kowa yayi.
Okay, na zace ai shi
Dogon Dage yayi ƙoƙari mana. A Dogon Dage yayi ƙoƙari mana. Damben Alasan nawa da Garkuwar Cindo bai buge shi, sai ka ce
A'a, wannan ni na gaya ma ai dalilin. Wannan ni na gaya ma wannan dalilin ne yayi.
So saboda haka Kudu suna da 'yan dambe, abinda suke buƙata kila ƙarin motivation da ƙarin ƙwarin gwiwa yadda ake ma kowane ɓangare su yi wannan wasa. Me ya ja hankalin Aminu Dan Auta ke ganin har ya sa wannan wasa?
To ila ga nan Sokoto an yi ta ai ba za a yi damben nan ba, ai ƙarya ne, ai me me. To cikin ikon Allah ya ga yau har dambe har rana an sa ta rana final da za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma kai tsaye ya tabbatar da insha Allahu za a yi final ɗin na a ƙare.
Gaskiya ne.
Shi ma yana kishin kanshi. Ina kyautata ai dan jihar Katsina ne.
Dan jihar Katsina ne.
Tambuwal ɗan Sokoto ɗan wace jiha ne?
Sokoto.
Ne,
Ya dawo ma nashi tashi jiha aiki. Sai wannan aje wannan tare shi ma yayi, ai ba a taɓa yin shi ma haka Katsina ba. Shi ma shi ya sanya ya ce zai, don haka ni na ga hikima haka din.
Gaskiya ne.
Yawwa, Tambola ya zama abin kwaikwayo.
Akwai wani dan dambe mai ƙarfi ma yanzu da ya bullo jihar Katsina, Shamsu, in kana lura da shi, a gwanna dada shi da duk wayannan yan damben da muka lisa, duk yana karin bata da su, ya buge wasu, wasu su buge shi, tunda haka dambe ya gasa. Ya diba.
Bakwai ne.
Shamsu, wannan damben an yi dai Sokoto, yanzu har an kai matakin final, yanzu Katsina suna ƙoƙarin su yi nasu. Mi Aminu Dan Auta ya kamata ya yi don ya inganta wannan damben, a ce ya kai inda ake son ya kai, kuma ya bada irin natijar da ake son a samu ga harkar dambe?
To, na farko, Aminu Dan Auta, daidai gwargwado ga irin yanayi na kyautata ma ɗan dambe wanda zai sa ya tsaya, ko kuma adalci ga ɗan dambe wanda hakkin ɗan dambe matsayin wanda ake duka ba zai kama ka ba. Ina kyautata mai zato da yana da wannan. Na biyu, Aminu Dan Auta, ba ruwanka da wani issue ɗin wani, ka yi tsakaninka da Allah idan za ka yi abu.
Gaskiya ne.
Dambe ya haɗa wane da wane, duk wanda ya zo dambe faɗuwa ta kawo shi.
Faɗuwa ta kawo.
Tsakani da Allah, dambe ya haɗa wane da wane, dambe za su yi, a zo su yi damben su, wanda Allah ya ba sa'a ya yi winning. Kakka yadda, Aminu Dan Auta, ka ce dole dole ga wani ka ware, dole dole sai na buƙaci wani ya kai kaza saboda ya min halacci kaza.
Gaskiya ne.
Idan ka yi haka nan, babu ruwan Allah da cewa wai ai don wani ya kyauta min shi yasa na mai haka. Gaskiya ita kwara ɗaya ce.
Wanda ya cancanta a bashi dama.
Wanda ya cancanta.
Kuma babu bambanci tsakanin wani da wani.
Babu bambanci. Kakka fifita ɗan Jamus, kakka fifita ɗan Gurumada, kakka fifita Bakude. Tsakani da Allah, dambe idan ya haɗa ko da wa da wane, su zo su yi. Kuma Aminu Dan Auta, idan dai ni zan baka shawara ka ji, wa'annan matasan ka ɗebe su ka zuba su cikin damben nan da yawa, sannan kuma su ma manya ka samu wasu ciki ka saka.
Nan ya kawo mu gabar da nake so mu tattauna, duk da zan kira Aminu Dan Auta, insha Allah za ku ji tattaunawa mu da shi akan shi wannan damben da yake ƙoƙarin yayi, don mu mu ji ta bakin shi dangane da damben zai yi. Shamsu, an cire Mai Takwasara, an cire Hayyan Tarasa, an cire Garkuwar Cindo, an cire Kala Kanin Bello a damben da aka yi na nan Sakkwato misali. Kana ganin shi ya yi implementing the same strategy, misali ya cire su, ko kana ganin ya ba su dama su masu?
A'a, ni ai maganar nake kenan, ya ba su dama su ma su shigo.
Su ma abuga wannan wasa da su?
Eh.
Me yasa ka ce haka nan?
Abin da yasa, yanzu duk inda za ka yi gasa yau, ko kasu ko kaki, sai kasa, in dai gasa ce, sai kasa Dogon Dogo ciki.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo, duk cikin wayannan manyan da ake gani, misali kamar Ali, ai da ma an ciki Ali ya rufe ƙofa, ya bige Ali. To me dalilin da zai sa a kisa Ali cikin gasa?
Gaskiya ne.
Babu shi. Idan ka ɗauko Garkuwar Cindo, ai kullum ya bige Garkuwar Cindo. Alasan yana dambe da Garkuwar Cindo. To dalilin me zai sa Alasan shi Garkuwar Cindo ba a sa shi ba? Shi ma a sa shi.
Gaskiya.
In dai za ka iya bige ni a damben kasuwa ko kuma damben kuɗi, bai yiwu a ce damben gasa kuma ba za ka shiga ba, za ka shigo ba. Ka shigo.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka je misali kudu, Garkuwar Dutse misali ya bige Alƙanan Bello ai.
Ya buge.
Sannan daidai gwargwado akwai abokanan damben shi both Gurmaɗa da kudu cikin gudun nan.
Gaskiya.
Shi ma a saka shi. A ɗauko Autan Kudawa ciki, Sha'aban, duk wa'annan da aka jera ɗin, daidai gwargwado matasa suna dambe da su. Amma ni dai idan zan ba shawara, lalle lalle wa'annan dai guda biyun ya saka su ciki, musamman dai su Alƙanan Bello, Garkuwar Cindo.
Bari mu duba zance na ƙarshe, Shamsu, shine matsalar da aka fuskanta wani lokaci, dan dambe yana da dambe, sai an yi ta ɗaga mai lokaci, yana maraba ajin wani zan je menene, ni ma za a yi min ajo da sauransu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo matsaloli.
Dama yana da niyyar kaiwa na.
A cikin minti guda za mu yi wannan magana ko biyu insha Allah. Shamsu, kana ganin wannan matsalar ba za ta shafi shi ma Aminu Dan Auta ba?
To, akwai abin da ya zama dole, akwai abin da kuma bai zama dole ba. Yau zan baka misali ne. Ana cikin dambe na mota Katsina. Abu zai iya faɗuwa wanda baka san da shi ba, kawai sai a ce yau Yahaya Cash and Carry ana yi mai wata girmamawa.
Wata karrama.
Wata karramawa za a yi mai Yahaya Cash and Carry. Cikin karramawa nan za a yi dambe, ya kira Bahagon Umaru. Bahagon Umaru yana cikin wayan da ke buga damben mota. Duk Bisa ga adalci, kai ka san ba zai ka ce Bahagon Umaru ba zai je ba saboda yana da bigaran mai. Amma in ba irin wannan situation ba, Aminu Dan Auta ya zauna ya magana da su. In magana ce ta kuɗi, ko nawa kake so ga yamin. Abin da ban so, na fi son tun da gasa na ce ka zo ka buga min ita, za a yi yadda ka san dogon dogo ya tare Kano lokacin da ana wannan damben sarauta ne. To don haka ya same su a yi wannan magana, amma irin wannan uzurin shi kuma in ya gitta, babu yadda za ka yi da mutum ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba yadda za ka yi da mutum.
To kusan
Ya zama dole. Ko a ce ai ma Al'amin su ko ta haihuwa, ko kuma za a yi mai wani karramawa, ai za a yi dambe. Kawai sai ka buɗe baki ka ce a'a, an gayyato Alhassan da Junior Ramadan, ka ce ba za su zo ba. Da Alƙanan Bello, kaga it's something that cannot be possible.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Kusan sauƙin da ma zai samu, kamar yana da boda da shi da Kano. Mahi yawancin damben nan suna zama Kano.
Sosai. Sosai, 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 sosai.
wasu suna Katsina ma har ana exchange wasu
Lalle wannan zai samu sauƙin wannan abin sosai.
Wannan kila zai iya kawo mishi sauƙi.
Insha Allah zai kawo mai sauƙi.
Kada ku manta ku je tashar Matasan Dambe TV.
Shamsu Shagon Niga TV.
Ina zuwa, Shamsu mana haba. Ku je Matasan Dambe TV ku yi mana subscribing. Muna ganin irin ƙoƙarin da kuke wajen yin subscribing idan mun roƙa ku yi. Mun ga ci gaba sosai a Shamsu Shagon Niga TV wanda yana Yana dab da kaiwa inda ake so ya kai.
Amma a ci gaba da zuba min. Shi yasa ina godiya ga Jamus, Goromada, Kudu, ina godiya ga kowa.
Haka zalika a Arewa Dambe, Dambe Arewa Sport shi ma yana dab da kaiwa, yanzu aiki ya dawo.
Shi Jaruman Dambe TV dama ya Ya haye.
Ya riga ya haye. Matasan Dambe TV shine yanzu muke so ku maida ma hankali wurin danna subscribing da kuma Wato kallon shirye-shiryen da ake sa.
Da Shamsu Shagon Niga TV. alamar ƙararrawa. Al'amin, ko yanzu nan da safe wani ya sake kira na ya ce min, shin tabbas Al'amin, damben nan idan za a yi shi, in za ka nuna shi live a wace tasha ne kai za ka musu bayani?
Insha Allah, idan akwai yiwuwar nuna wannan wasa, to za mu kawo shi a tashar wato Gidanmu Arewa. Ita ce za ta kawo muku.
Mun samu dama kuma kafin ma fara damben za mu ci gaba da analysis live insha Allah.
Za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye da irin abubuwan da suke faruwa a gidan dambe kamin shi damben.
Ina ma Aminu Dan Auta fatan alkhairi kuma.
To
In akwai alkhairi ciki, Allah Ubangiji wannan hanyar da ko Allah Ubangiji ya baka ikon kammala shi lafiya.
Ya ba shi ikon A madadin da wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman a shi Shamsu Shagonni.